Ya ba shi muhimmanci saboda rayuwar duniya. Duk irin abin zai amfane ka, wannan abin zai amfane ka addininka, to ka ba shi muhimmanci sama da kayan duniya. Idan ka tsaya a bisa wancan na addinin naka, to yanda Allah ya yi wannan alƙawalin ya tafi Allah, Allah zai zo ma da shi wannan abin, to wallahi tallahi Allah sai ya kama shi, ko shakka ba Allah sai ya kama shi. Shehu Usman dan Fodiyo, Allah saka wata mai alkhairi, madan fama kenan, ya faɗi a cikin wani littafin shi dangane da jayo hankulan ɗan adam akan ya dogara ga Allah, kar ya sake duniya ta ruɗa shi. Sai yake cewa fa in takun duniya tu'addu nafisatan fa inna sawaballahi a'la wa akmalu, wa in takun al-arzaqu qisman muqaddaran fa qillatu hirsil mar'i fil kasabi ajmalu. Wannan kasida Shehu Usman dan Fodio yayi ta, ya ce fa in takun duniya, in dai har wannan duniya da muke ji da gani, to addu nafisatan, ana lissawa ta a cikin wani abu mai kyau. Kaga ai ganta ake duniya ba ce mai kyau, kowa so ake samu. Dai yanzu wanda ya samu ma duniya ce ake ai wani, to ka ai kaka ta yake saka, ba haka ba ne? Ka harrace alqur'ani daga Bakara zuwa Nasi, wanda babu abin da yake alqur'ani a duniya. Kuma daga Bakara zuwa Nasi babu inda kake shakkar shi, za ka karanto shi da ka, wanda kyauta ce ta Allah. Amma duk da haka idan ga wani ya zo ya tsaya da depot, ya zo ai wannan ai ba dai samu dipite, Allah Allah fa, a wannan an mai minister, a wannan an mai SJ, a wannan ai Alhaji wani ne na gari kaza, ai wannan a gari kaza shine mai tashi. In dai kaga ana zana mutane a gurin ɗaura aure, ai irin waɗannan ne ko? Irin su ne ake zana ko a gurin ɗaura aure ko a gurin wani taro. Minista ne, gubernar ne, mayor ne, SJ ne, wane ne, a Alhaji wane ne na gari kaza, har da shi aka zo ɗaura auren. Bar ma in je in gan shi. Ba su ba ne ake ji da gani? To idan ka harce alqur'ani ka fi su so miliyan. Ya yi miliyan ba ko? To amma in ka lalata kanka kuma sun hika. In ka lalata kanka ba. In ka lalata kanka. Idan ka lalata kanka kana zuwa kana maula, to kuma sun fika gurin Allah. Kuma su ma sai su kalle ka kai ba kowa ba. Duk wanda Allah ya bashi mulkin duniya, duk irin karatunka, duk irin iliminka, idan kana zuwa kana tambaye shi wani abu, wallahi tallahi ko ka ga ya gaba da kai na alaran ma alaran, wallahi ba aiki ma. Wallahi ka je gidan shi ka mai sallama, eh Alhaji Allah ya ba ku, ai Alhaji kaza kaza, amma to wallahi tallahi in ka ga ba ka alaran ma alaran ma, wallahi ba aiki ma, ba da gaske ba yake. Shi dai a kallon da yake shi ne sama da kai. To amma idan ka zama nesa da nesa, to idan ya ce wa Allah gafarta bala, to wanda da gaske yake. Ya san baka taɓa ba sa shi gaba ka roƙe shi, baka taɓa ba mai tas, baka taɓa ba mai afel ya ɗauka, ka ce ga larura ta kaza, larura ta kaza. Wataƙila in ko gama wani guri ma sai an ce wancan shi ne wani bai san ka ba. To wani babu yadda za a yi taɓa ka, ba zai taka ka ba, ba za ka taka shi ba, ba zai taɓa ka ba, ba za ka taɓa shi, shakkun ka ma yake. In sai an nuna mai an ce kana ji ana ta malam wane ce, eh to wancan ba shi ne. To duk kuɗin shi shakka kai ki. Yanzu a garin wannan duk kuɗi na wannan malami shi ne wane, ni ba taɓa ganin shi a gidana. To wannan ya yi ma zaman lafiya da ka ajiye kafa a gidan. Na rantse da Allah. Wannan Qur'anin naka idan ka tsare shi, wallahi tallahi na rantse da Allah da annabi sai ka ci da wani ma. Kar kai wasa da Qur'ani. In dai Allah ya baka, wallahi ka riƙe, ka riƙe karkadam, ka tsare. In dai ka tsare da kyau, wallahi tallahi sai ka ci da wani. Sai ka ci da. Wannan faɗar Allah ce, faɗar manzon Allah ce. Yanda Allah ya baka Alqur'ani, wallahi ka tsaya, ka tsare, ka kiyaye. In dai ka jarraba ka gani, wallahi ka jarraba shekara ɗaya, shekara biyu, wallahi ka gani. Ka ce ashe abin da aka wani gaskiya ne. Wallahi tala alqur'ani bakka harnace shi, ya kai ka rana, ya sa ka toka, ya sa ka jibi, ya hana ka barci.
Sannan kuma albarkacin.